إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق وحبيب الحق ورحمة للعالمين. أرسله ربه بالدين المشهور والعلم المعصور وكتاب المسطور والنور الساطع، باهة للشبهات واعتزازا بالبينات وتحذيرا بالآيات وتخويفا بالعقوبات. وخص قوم بربه وقربه فوفاهم به على كثير من عباده وبدلهم به على من أصحاب الأنبياء. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. قال تعالى: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم التحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ga taro a wannan majalisi mai ɗumbin albarka wanda an umarce ni bisa ga in bayani fassara game da wannan littafi mai suna Faidul Ahmadi, wanda shugaban Maulan Shehu Ibrahim Inyas ya rubuta, wanda dai a taƙaice yin kamun dai sani Maulan Shehu Ibrahim Inyas an haife shi ne a shekara ta 1900 a garin Kaulaha a ƙasar garin Ɗaiba a kusa da ƙasar Kaulaha, wanda kasance take a ƙasar Senegal mun ka sani. Wanda hakika Shehu Ibrahim Inyas Maulan bayan ya taso ya kance shi dukkanin karatunsa mun sani a gaban mahaifin shi dukkan kowane irin karatunsa, wanda karatun yana koyon karatu a gaban mahaifinsa har sai da ya haddace Alƙur'ani lokacin yana ƙarami, Maulan Shehu Ibrahim Inyas kenan. Wanda bayan haka yana karantar fannoni iri-iri a gaban mahaifinsa, wanda daga cikin fannonin da ya karanta a wajen mahaifinsa shine ya karanci fannin fiqhu, kuma ya karanci fannin tafsiri, sannan ya karanci fannin adab, kuma fannin sufanci da sauran irin fannoni ya karanta duk ne duk a gaban mahaifinsa. Wanda to ana cikin haka Maulan Shehu Ibrahim Inyas ya kasance yana neman ilimi a wajen mahaifin shi. Mahaifin shi Dakta wani ɓangare ya jarraba shi, in ya jarraba shi ta ɓangaren fiƙihu ne ya ji shi yana dam-dam duk ta wannan fannin ya fahimci abin da yake nufi. Ya ɗau mishi fanni akan tafsiri, ya gwada shi, ya jarraba shi, ya ji dai Maulan Shehu Ibrahim Inyas yana daram-dam ba abin da bai fahimta ba a wannan fannoni a gaban mahaifinsa. Wanda ya mahaifinsa ya gane cewa Maulan Shehu Ibrahim Inyas yanzu dai fannoni da yawa suna kan shi, yanzu fa wani fannin zai ba shi wahala. Mahaifin shi ya ce to shi abin da zai iya shi ne ya ba Maulan Shehu Ibrahim Inyas ijaza, ma'ana ya je ya koyar ko a ina ne. Shehu Ibrahim Inyas Maulan kenan ya ɗau hanya bisa ga ya je ya dinga koyarwa, amma sai da ya gamu da malamai wanda ake ganin su a garin masana ilimi, malamai a wanda su a wannan gari suka muƙabala da shi, su mishi ya musu, suka dai gane a wannan fannonin da ya karanta shi ma yana ja ga ilimi, kuma suka ce to sun ba shi ijaza yanzu ko ina zai je je koyar.
Daga nan Maulan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya je fara koyarwa, ya je nan garin nan ƙasa yana koyar da ilimi. Daga nan ya shahara ya zama cewa ƙasa ƙasa ma da 'yan gari gari suna zuwa ana neman ilimi daga gare shi, shi Maulan Shehu Ibrahim Inyass. Ana batun haka ne sai ya ƙayyada hukunci cewa abin da ya kamata yi yanzu shine ya dinga ziyartar daulolin addinin musulunci, bisa ga ya dinga neman fa'idansu, su ma ya ba su wata fa'ida na shi. Ya ƙayyade wannan hukuncin kuma ya dinga zuwa ga ƙasa ƙasa, gari gari, wanda ma ya saba zuwa wannan yana ba da ilimi. Ana cikin haka kuma sai ya fara haka yana zuwa daulolin addinin musulunci ya nemi fa'ida, shi ma ya ba da fa'ida. Fararin zuwa haka sai ya kira ranar da to gashi an kai ma ya je ƙasar Misira don ya ba da ilimi, shi Maulan Shehu Ibrahim Inyass. Wanda bayan ya je ƙasar Misira, bai je ko ina ba ƙasar Misira sai sauka a Jami'atul Azhar. Wanda wannan Jami'atul Azhar ta kasance a ƙasar Misira ta ce jami'a ta farko aka fara dukkanin Najeriya, Jami'atul Azhar. Maulan Shehu Ibrahim ya saje Jami'atul Azhar, ya samu shugaban gurin, suka yi muƙabala shi da shi, ya gane da cewa Maulan Shehu Ibrahim ya hakan na da ilimi. Nan sai shugaban Jami'atul Azhar ya ce shi dai wannan shehu yanzu saboda ilimin shi ya mishi laƙabi da Shehu Islam, cewa Shehu Musulunci. Wanda bayan ya mishi laƙabi da cewa Shehu Islam, daga nan Maulan Shehu Ibrahim ƙasar Misira aka sassan shi wane a yana da ilimi. Wannan shehun wanda ya zo ya zama cewa ana ganin shi ɗan baƙin fata, kuma gashi ya zo babban gari ana ɗaukaka shi. Wanda bayan haka Maulan Shehu Ibrahim Inyass a ƙasar Misira saboda ilimin shi sun kance sai suka naɗa shi shine zai ja musu sallah na ran Juma'a. Wanda su sallar juma'ansu da ake yi sun kasance ba kai mutum ba ne na ƙasa ba zai sai maɗaukaka manyan-manyan mutane suke. Kuma gashi an samu waɗanda ake ganin su 'yan Afirka 'yan baƙin fata, gashi shi Maulan Shehu Ibrahim ya shi kuma ya je ya shi kuma ya yi sallah a nan ƙasar Misira, garin Misira. Ya zama maɗaukaki a garin nan aka girmama shi ba da kuma ilimi. Da wannan dai Maulan Shehu Ibrahim Inyass ya zama yana tafiyoyi yana ba da fa'ida, ana ba shi fa'ida. Fa duk wa'annan fannonin da ya karanta a gaban mahaifin shi ya fahimce su, a daga nan sai fara rubututtuka a game da wa'annan fannin da ya karanta. Wanda littafin da ya fara rubutawa shine Ruhul Adab, wanda kuma ya rubuta ta ne lokacin yana shekara 21, rubuta Ruhul Adab Maulan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Wanda cikin littattafan ne ya rubuta irin su diwani, kuma irin su wannan Failul Ahmadi, to da sauran wasu littattafai, wanda kuma ya rubuta littattafai ne kafin ya wafati, ya rubuta littattafai 75 Maulan Shehu Ibrahim Inyass. Wanda to ana cikin haka ne a ƙarshe dai jihadin da Maulan Shehu Ibrahim Inyass ya yi na zuwa ƙasa-ƙasa, gari-gari, yana ba da addinin musulunci, ya je yana musuluntarwa, wanda kuma shine mutum na farko Afirka wanda ya je a rana ɗaya ya musuluntar da mutane da yawa Musa a ƙasar Ghana. Maulan Shehu Ibrahim ya shi kaɗai kuma a rana ɗaya. Wanda yanzu kuma sai dai ka ji a cewa ne a musuluntar da mutum ɗaya ko biyu ko uku, to dai shi sai da musuluntar da mutane da yawa a ƙasar Ghana suka zo suka musulunta a wajen shi, da sanya wakilai da su dinga musuluntar da su ko hanya, shi kuma bai ta zama ba. Wanda to a cikin wannan jihadi da Maulan Shehu Ibrahim ya yi na da addinin musulunci, da cikin haka ne daga nan sai fara jinya, sai aka kai shi zuwa ƙasar London don a nemo mishi magani, a mishi magani. Wanda bayan kai shi ƙasar London don nemo mishi magani, ana cikin haka ne a wannan magani da ake nemo mishi Maulana Shehu Ibrahim ya yi wafati da kaji kansa, wanda bayan ya yi wafati daga nan aka ɗauko shi, aka zo aka ɗauko shi, aka mai shi zuwa garin da yake, aka birne shi a garin da yake aka kaula kenan. Wanda kuma mutanen da suka zo na rufin Maulana Shehu Ibrahim yadda sallar za a masa sun kasance mutane ne waɗanda ba su da iyaka. To da yawansu ba wanda za a iya irga su. To da haka Maulana Shehu Ibrahim ya kasance da cikin littattafan da ya rubuta shi ne wannan Filul Ahmadi. Kuma muka ɗauko ta zan yi bayani akan wannan littafi Filul Ahmadi. Malam ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah yake fara karatu, ya rahama a duniya, ya ba mu wanda ya so, ya ba mu kafiri, ya ba musulmi, ya ba mu kowa da ya ga dama. Allah ya kasance shi a Rahman ne a duniya, a Rahimu shi kuma majikan ne a lahira, wanda a lahira ne ya kasance wanda suka bi shi, suka imani da shi, suka dara Allah subhanahu wa ta'ala, su kuma a lahira Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su sakamakon gidan aljanna. Malam ya ce sallallahu ala nabiyil karim, Allah kai salati zuwa ga annabi mai girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine annabin ƙarshen zamani. Allah to kai salati zuwa ga wannan manzo namu. Malam ya ce ya ƙuli ibn Alhaji Abdullahi Ibrahim, dan Alhaji Abdullahi mai suna Ibrahim, wanda mu kuma muka san shi da Shehu Ibrahim Inyas. Maulan Shehu Ibrahim Inyas ya kance ai dan Abdullahi ne. To wannan Abdullahi dan wanda ya kasance shi ne shi Maulan Shehu Ibrahim Inyas ya kasance yana cewa la ya zalu fi jamali maulahu, wanda shi Maulan Shehu Ibrahim Inyas ya kasance bai gushe ba a cikin jamalin Ubangijin, a cikin jamalin Ubangiji. Shi zai dai ta kawo jamalin Ubangiji ne, to shi ba zai gushe ba fi jamalin maulahu, a jamalin Ubangijin shi. Bayan ce yuhimmu, wanda shi ya kasance yana kaiwa ne da komowa akan jamalin Ubangiji, zai ta kaiwa da komowa abinda na jamalin Ubangiji ne Allah ya halasta zai dinga, ba zai dinga aikata wasu abubuwa da Allah ya haramta su ba. Duk na jamalin Ubangiji, abubuwa masu kyau da Ubangiji halasta, to shi Malam Shehu Ibrahim ya kasance yana bin waɗannan ayyuka ne, yana kaiwa da komowa. Malam ce to dai hadal Failul Ahmadi, wannan Failul Ahmadi da malam ya rubuta, wannan hakika ba dan akan wani magana take yi ba, ko tana magana akan fikihu ko adab, ko a ce tana magana akan tafsiri. Wanda wannan littafi Failul Ahmadi ta kanta tana bayani ne fi maulidin Muhammadi, aihuwan Annabi Muhammad. Malam ce alhamduhu, ina gode ma Allah, wa ashkuruhu, kuma da ina ƙara godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam bilisanin martabati, da harshen martaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ce wannan Failul Ahmadi ya kasance na yi ta ne fi maulidin Muhammadi, a cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda idan muka shiga wannan littafi za mu ji bayani da malam ya game da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farkon halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda bayan haka malam ya ce alhamdulillahi, ina mai godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wa ashkuruhu, ina ƙara godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ji Maulana Shehu Ibrahim Inyass, bilisanin martabati, da harshen martaba, wanda wannan harshen martaba Ubangiji na girma ta kasance wata aljami'ati lil asma'i wa sifat, ta tarar da sunaye da siffofi da kuma matsayi da girma, da kowane irin matsayi ne, to da yana ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda shi ake bauta ma, kuma shi ne Ubangiji makaɗaici a duniya. Wal ahwalin, da halaye, wata jalliyatin, malam ce da kowane irin girmace-girmace ne, wannan da girman shi, wannan ga girman shi, To dukkanin kowane irin girmace-girmace ne suna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kamalat, da cika da tumbatsa kenan, girma ta kai girma. Wannan dukkanin irin girman da ake gani dai tana ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. An aujarahu Allah, malam zai fara mana bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An manzon Allah kanta shine wanda Allah ya samar da shi qabla wujudi wujudi, kafin ma Allah ya samar da ita kanta samuwa. Ai sai da samuwa za a samar da mutane, da Adam da ƙasan da lahiran da komai da Allah ya halitta, ai sai da samuwa za a same su. To shi Allah ya samar da manzon Allah ma kafin a halitta ita kanta samuwa. Kuma manzon Allah ai shi Allah ya fara halitta. Wai za a ce dan an gan shi annabi shi ne annabin ƙarshen zamani, a ce ai shi a ƙarshe ne Allah ya halicce shi ba. To Allah ya halicci ma manzon Allah ne kafin ita a samar da ita kanta samuwan ma, har a samar da mutane da annabi Adam da ƙasan da ruwan. Wanda malam ya ce min ainihin mutlaqil wujud, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance Allah ya samar da shi ne daga ainihin mutlaqin samun mu. Manzon Allah zai fito kuma Allah zai halicce shi to wannan ainihin mutlaqin samun mu. Daga nan bayan haka waje alafu aina ayanihim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya zamo shi ne ainihin su mutane, shi ne ainihin su. Kun ga da ba shi ba ba za a same su ba, a samu su kansu ainihin su. Manzon Allah ya kasance shi ne ainihin su. Wa sabu fi wujudani walau ma Shehu ya faɗa cewa ka muka bayani domin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ai shi ne wa dalilin wujdanin kasancewar mutane da dukkanin talakai da halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Na kun ga da wadin manzon Allah za a samar da mutane, za a samar da su ba. To ko saboda dai dalilin manzon Allah ne Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dalilin ya sa ya samu su kansu mutane da ita kanta samuwa. Wanda malam da ya kawo maka bayani ya kasance man kana nabiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo manzon Allah ne. To Adamu bainal ma'i wa din, shi kuma annabi Adamu yana tsakanin taɓo ne da kuma ruwa. Kun ga ba a ga an cuɗanya ruwan da ƙasa a cakuɗa har a yi a fitar ma Annabi Adamu da komai na suran cikin shi ba, kai ko ƙafa ko ciki ko kunni da dai dukkan suran jikin ɗan Adam. To annabi Adam ma tun kafin Allah halicce shi tsakanin yana tsakanin dai ruwa ne da kuma taɓo. Malam ce bal bari ma ka ji, ba ma yana tsakanin yanzu ba maganan taɓo yake ba, ko an samu taɓon akwai ruwan ba a dai cuɗanya ba ne. Ai kana nabiya, manzon Allah ya zama annabi wala Adamu, tun ba annabi Adam manzon Allah yake annabi. Wala ma'an, tun ma ba ruwan, ba a ce ai ba ai tsakanin ruwa ne ko tsakanin taɓo. To yanzu ba ruwan wala ɗinan to ba taɓon, duk babu su, tun babu su ma Allah ya samar da manzon Allah. Domin cewa shi manzon dama mun sani ita kanta ma asalin duniya ai farko abin da Allah ya fara halitta taɓo ne, ko in ce ruwa ne abin da Allah ya fara samarwa da kuma halitta a cikin ƙasa. Wanda bayan fa Allah ne ya halitta wannan ruwan ya samar da ruwa duniya kaf duka ruwa ne. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala al'arshin Allah ma tana sama ruwa. Kuma cewa lokacin to fa manzon Allah yana wannan lokacin. Wanda bayan haka wannan ruwa daga nan Allah da ya nufa misali ya halicci sama, sai Allah ya ɗaukaka al'arshin shi, ta kuma wannan ruwan sai su tandare ta bushe ta ƙarfi. Muna bayan wannan ƙasa ta sandare ta bushe, wannan ruwa ta bushe, sannan sai wani hayaƙi fito daga jikinta. To kuma wannan ruwan ta fara canza kala, tana canza kala, tana canza kala, ta taɓo-taɓo nan ta ƙara canza kala kamar ƙasa, sai ta zama ƙasa. Nan fa bayan ta zama ƙasa, wannan hayaƙin da ya ɗaukaka zuwa ga sama, shi kuma shi ma Allah ya sandarar da shi. Bayan Allah ya sandarar da wannan hayaƙi, shi kuma Allah sai ya shafa wannan hayaƙin, sai Allah ya fitar da sama. Allah ya tsatsaga su, Allah ya ce kamar yadda Allah ma ya ce fa fita kuma Allah ya rarraba su, tsatsara su, sai suka zama sammai bakwai a fashashi.
Wanda bayan sun zama sammai bakwai, kuma al'arshin Allah rama Allah ya ɗauka ta ta koma zuwa gare shi. Ita kuma ƙasar nan daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dukkanin ƙasa akan wata kifi take, hut kenan, wanda wannan kifin hut shi ma ɗin kanshi ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ne yana saman ruwa ne, yana cikin ruwa, wanda bayan gashi a cikin ruwa, shi ma ruwan ai shi kanshi yana saman dutse ne, wanda dutsen da Allah ya sanya kifin da ƙasan duka, wannan dutsen shi ma kasance na tsakanin iska ne, da kuma iska mun san yadda Allah ya halicce ta. Ya ka wannan dabba ce fa hut da take riƙe da ƙasa, wanda idan ta girgiza dole mu girgiza, kuma akan ta muke yanzu wannan kifin. To fa ita ce bayan Allah a ci shi dan Allah ya saukar da shi ƙasa, shi da su Annabi Adamu, bakin cikin da ya yi ai sai da zuwa wannan dabba ke waya ba ta shawara. Dabba ta ce, ya ce kin san abubuwan da suke kanki? Ce a ita dai ta san Allah ya sanya ƙasa a samanta, in ba shi ba wanda ta sani. Sai ce ai za an faɗa miki, a bayan kin nan da suke ji halittu ne burjik Allah ya sa suna ƙazanta a kanki, su turoso, su fitsari, su dinga tum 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 duk a bayan ki, suna cutar da ke, bayan ki yana cuta duk jikinki. Saboda haka in baki shawara, ta ce ki girgiza ne ki zubar da su kaf don su daina cutar da ke. Ai ta kan fi shawaran shi ɗan ta yi yunƙuri ta girgiza ta ki anan Allah ya ce wata dabba, wanda dabban nan ta zo shige mata hanci, ta ruɗa mata kanta, ta ji anan, ta ji anan, ta rasa ita mai ke faruwa da ita ne. Daga nan ne fa bayan ta tuba ga Allah to ba za ta ƙara ba. Daga nan Allah umarci wannan dabban ta fito daga hancinta. Tuna bayan wannan dabba ta fito daga hancin nan kifin hut, sai a gabanta cewa idan ta ƙara girgiza fa ko ta yi yunƙuri za ta shige mata hanci ta ƙara jirkita mata kanta. Har yanzu wannan dabba tana gaban wannan kifin. Ne ta muka ji duniya yanzu ba ta yin wannan girgiza. To dai malam ce ubangijin da yawan nan ashkuruhu, ina mai gode masa bayan duk godiyar da na masa, kuma ahmaduhu, ina da ƙara godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa huwa, muna shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Inji malam. Kuma dama wannan shine kalmar shahadin da mu'minai suke furtawa su shira wa mu tsoron da gaskiya sai Allah. Malam ce huwal wahidu, mai shi Ubangiji ya kasance shi ɗaya yake, al'ahadin makaɗaici Ubangiji, wanda ya kasance shi lam ubangijin nan lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Shi Allah subhanahu wataala an tuni a ce ai an haife shi ne sai ya haifi wani, shi ma sai ya haifi wani. Allah Ubangiji makaɗai shi ne, shi kaɗai ne, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Kuma malam ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad, Ubangiji ya kasance bai da kini ko da kwara ɗaya, kuka ce aikinan Allah ne wannan ko wani abokin tarayya na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi Allah bai da kini, bai da abokin tarayya. Wa anna sayyidana, kuma malam zai bayani akan dai shi ma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakika shugaban mu Annabi Muhammadu ya kasance abduhu, bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi bawan Allah ne dan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wa rasuluhu, kuma manzon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kun ga shi manzon Allah ya kasance ya tara, ya kasance bawan Allah kuma manzon Allah. A mutane ne zaka ga a ce a wani bawan Allah ne, wani ba bawan Allah ne. To shi kuma manzon Allah ya tara ne, ya zamo abdulillah kuma bawan Allah, kuma ya kasance manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce sallallahu ala sayyidina Muhammad. Malam dai a nan guji ya salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yanayin ajaib da malam ya ji, ya salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma idan mun shiga wannan littafi za mu ji yanayin yadda malam ke salati, ya zaɓi wannan salati fati saboda girmanta da littafi duk za mu ji yadda malam ya salati ga annabi da ya ji wani abun ajaib ko kawo abun ajaib. Kuma ainihin mun ga abun ajaib, kuma mun ji abun ajaib.
Yanda Allah subhanahu wataala ya sa ya halicci manzon Allah kafin a samar da samuwa, kuma Allah subhanahu wataala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kafin a halicci Allah Adam. Ai kun ga wannan abun ajabi ne, abun ban mamaki. Sai malam shi ma ya salati zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq wal khatim ma sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.